Assalamu alaikum masu dakon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin karatun littafin da muke kawo muku na A Dalilin Kishiya, wanda Sakina Yazid ta rubuta, kuma yau za mu tashi ne a kashi na 28. Da yake ta san yau ba a wajenta mai gidan ya kwana ba, babu abin da ta dafa da safe. Burodi da shayi kowa ya sha, sai dai da yake akwai kwai, duk wanda yake so zai soya wa kansa. Ya riga ya shigo ya duba su tun wajen 7:30 na safe don ya tabbatar Salim, Auta da Khalifa ba su makara a makaranta ba. Don haka bata sa rai zai sake shigowa ba. Tana zaune a falo ta kunna rediyo kuma tana chatting. Ya yi sallama ya shigo. Bayan ta amsa sallamar da ya yi, sai ya nufi wajen dining table kamar yana neman wani abu da ya tabbatar ya ajiye a wajen. Bin shi kawai ta yi da kallo, domin dama kwana biyun nan sai ya shirya zai fita sai ya zo ya ce ta bashi abin da ta dafa da safe bayan ba a wajenta ya kwana ba. Yau kuwa ko burodin ma ba su rage ba ita da yara. Da ya ga bai samu abin da yake sa rai zai samu ba, ya juyo ya dube ta. "Yau me kuka dafa ne da safen nan? Yunwa nake ji." Ta bar abin da take ta dube shi. "Shayi muka sha da burodin da ka siyo mana jiya. Mun kuwa cinye burodin tas, gashi ƙiuya ta sa yau ban yi abincin rana ba sai an jima." Ya ce, "To yanzu me zaki bani na ci? Don so nake na sauri na fita." Ta dube shi cikin mamaki ta ce, "Wai kwana biyu Saudan ba ta da lafiya ne? Ko ba ta nan? Ya aka yi ba ta yi abincin safen ba?" Ya ɓata rai. "Ba nata nake son ci ba, naki nake son ci. Ko kuwa ni da gidana ba zan ci abinci a inda nake so ba? Gani na ai." Kafin ta ƙarasa ya katse ta. "Kin ga, dan Allah kar ki makarar da ni, ki tashi ko indomi ce ki dafa min, ba na son wani neman magana." Ta kalle shi kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa, ta tashi ta shige kicin, shi kuma ya shige ɗakin shi. Nan da nan ta dafa masa indomi har da ƙwai, ta haɗa masa shayi mai kayan ƙanshi, sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya fice ya tafi kasuwa. Da yake washi gari zai kama kwananta, sai ta bar shi akan lallai kuwa gobe sai ta ji dalili, don ba zai yiwu ba kura da shan bugu, gardi da ƙwace kaya. Masa da miyar taushe ta dafa, ga kuma lafiyayyen kunun aya, domin tun lokacin da aka yi mata sharri akan asiri ta rage yin zoɓe. Ta fi gane ta yi abubuwa kamar kunun aya, madarar waken suya ko pineapple juice. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya zauna kallon labarai tare da yaran shi a falo, har da Nawwara wadda Auta ya ɗauko ta. Bayan yaran duk sun tashi sun tafi bacci ne ita kuma ta fito ta zauna a gefen shi, suka fara hirarsu kamar kullum, yana ba ta labarin kasuwa. Bayan sun ɗan taɓa hirar ta ce, "Abban Khalifa?" Ya ce, "Hmm." Ya amsa ba tare da ya daina kallon TV ɗin ba. Ta ce, "Dan Allah na girkin Umman Nawwara, ka daina zauna kana yin breakfast a nan. Kaga ai ba za ta ji daɗi ba ko? Ba komai ma ai ni ma lokacin da ka yi min haka na shiga damuwa sosai. Na san dai ba za ta kwana gidanka ta kasa tashi ta girka maka abinci ba." Ya yi gajeren tsaki sannan ya ci gaba. "Kawai ki ce ba za ki dinga bani abincin safe ba. Na san yadda zan yi." Ta ce, "Ya za a yi na ce ba zan dafa maka abinci ba kai da gidanka bayan ka yi cefanenka kuma ina zaman matarka? Kawai dai kada a je a shiga hakki ne." "To ba za a shiga ba," ya ba ta amsa. Daga nan ta bar zancen, sai dai ta sami yadda take so, don daga wannan lokacin bai sake zuwa cin abincin rana ba ita ce da aiki. Sai idan ita ce da aiki. Yau sati na uku kenan da ya daina kula ta akan kawai tana da ciki, kuma wannan banzatarwar da yake mata ya kai ta bango, don tunda ta shigo gidan bai taɓa yi mata haka ba. Tunda ta ga ya haura sati bai kula ta ba, ta fara tunanin ko gida za ta tafi, tunda ko ta zauna a nan ɗin ma ba kula ta yake ba. Abincin ma da take daurewa ta dafa kwana biyu ta daina dafawa tunda ba ci yake ba. Kullum sai dai kawai ya shigo ya wuce ɗakin shi ya kulle ƙofa, in gari ya waye ya fice ya barta. Ta san cewa wasu lokutan idan bai ci abincin ba a wajen Rabi yake ci, domin Zulaiha ta gaya mata komai har ma da ƙarin gishiri. Takaicin duniya duk ya ishe ta. Ga shi wannan cikin ya zo da sauƙin laulayi.
Amma fa yana sa mata ƙunci da ɓacin rai, duk da ita kanta bata gama fahimtar cewa cikin ne yake sa ta a cikin damuwa ba. Yau ma kwananta ne kuma tana jin shi tun da wuri ya dawo, amma don wulaƙanci har yanzu wajen awa ɗaya bai shigo ba, sai wajen 10:30 na dare sannan ya shigo. Lokacin tuni yaran sun yi bacci ta kwantar da su. A zaune ya same ta a falon, TV tana kunne, duk da ba kallon take ba, sai da ta kai zuciyarta nesa sannan ta iya buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Sannu da zuwa." Kallonta kawai ya yi ya ɗauke kai ya wuce ya nufi ɗakinsa. Cikin hanzari tana haɗa taku ta tare shi a bakin ƙofar yana dab da rufewa, ta riƙe hannun ƙofar ta kalle shi a tsiwace ta ce, "Ina da magana da kai." Ya kalle ta sama da ƙasa sannan ya shige ɗakin ya bar mata ƙofar a buɗe. Ta bi shi cikin ɗakin ta tsaya a gefen madubi tana wani yatsuna fuska. Sai da ya ajiye kayan da ke hannun shi ya saka wayar shi a caji ya juya ya ganta a tsaye sannan ya ce, "Ina sauraron ki." Sai da ta ƙare masa harara sannan ta ce, "Ina so ne in ji matsayina a gidan nan. Ka bar ni ba mai miji ba, ni ba marar miji ba. Ita wadda kake zuwa take baka abincin da ka san ita da 'ya'yanta sun ishe ka, da ka san ita da 'ya'yanta sun ishe ka, ka je ka auro ni? A yi min ciki kuma a dinga cin zarafina, ciki kuma na halak ba shege ba. Gaskiya sai an gaya min matsayina, in kuma ba ni da wani matsayi a gidan nan to na koma gidanmu tunda da gatana." Kafin ta gama wannan bayani har ya zauna a gefen gadon yana kallonta yana takaici haɗe da mamaki. Sai da ya ji ta yi shiru alamar tana sauraron sa sannan ya ce, "Kin gama rashin kunya?" Ta yi shiru bata ba shi amsa ba. Ya dube ta sai wani faman zumbura baki take tana jijjiga tana jijjiga. Ya sake cewa, "Na ce kin gama rashin kunyar?" Ya ɗan saurara ko za ta amsa, da ya ji shiru sannan ya ce, "To ba za a gaya miki matsayin naki ba, duk abin da za ki yi ki yi." Sai da ta zabga mishi harara sannan ta ce, "To wallahi zuwa da safe idan ban ga wani sauyi ba gidanmu zan tafi, tunda dai ba daga sama na faɗo ka ɗauke ni ba." Kafin ya ce wani abu ta yi sauri ta juya. Kafin ya ce wani abu ta yi sauri ta juya ta fice daga ɗakin ta maka masa ƙofar. Ya zauna a nan yana mamaki don shi bai taɓa sanin ta iya tsiwa haka ba. Tana fita ta wuce ɗakinta ta shiga ta sa mukulli ta rufe ƙofar don a tunaninta kada ma ya ce zai biyo ta. Haka ta kwana tana kukan takaici. Ta zata ba zai iya yi mata irin wannan cin zarafi ba, amma ga shi nan yau saboda kawai tana ɗauke da cikinsa yana neman ya juya mata baya. Tun asuba ta tashi ta haɗa masa abincin safe ta jera a dining table, ta yi wanka ta shiga hidimar yara. Ba ta da lecture yau, don haka ba wani sauri take ta gama ayyukanta ba, a hankali take bi. A shirye tsaf ya fito da jakar shi wadda kullum da ita yake fita. Nan da nan Nawwara ta tashi ta tare shi da surutu, ita ma Ummi ta ƙaraso tana miƙa mishi hannu ya ɗauke ta ya kama hannun Nawwara za su fice. Ta miƙe tsaye sannan ta ce, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya." Ya ci gaba da tafiya tare da yaransa ya wuce dining table ba tare da ya kalli abincin ba. Ta yi sauri ta cin masa tana faɗin, "Ga abincinka nan." Bai fasa tafiyar da yake ba, wadda ba don yana riƙe da Nawwara ba ma da tuni ya fice daga falon. Ya ce, Na zaci ba a yi girkin ba." A tsiwace ta ce, "To a gaskiya tunda dai ba ni da wani amfani a gidan nan, wallahi gidanmu zan tafi. In ka shirya sai ka biyo ni da takardata." Cak ya tsaya a daidai bakin ƙofa ya juya, tana tsaye tana masa kallon raini. Ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya fasa, ya ja tsaki ya juya ya fice yaran ya bar su a nan. Sai da ya shiga yi wa Rabi sallama sannan ya fito ya ba wa ya juya ya fice da yaran ya batta a nan. Sai da ya shiga ya yi wa Rabi sallama sannan ya fito ya ba wa Bala mai gadi yaran, ya ce ya mayar da su inda ya rufe gate sannan ya ja motarsa ya fita. Kash, masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai kuma idan Allah ya kai mu.
Za mu ci gaba da karanta muku wannan littafi na A Dalilin Tuwo, wanda Sakina Yazid ta rubuta kuma muke kawo muku ta wannan gidan talabijin na Fa'ida ta Kowa. Kar ku manta za a buga mana, za a danna mana ƙararrawa domin idan yanzu ka fara shiga wannan tasha tamu, kuma a yi liking sannan a rinƙa sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki idan sun ji, kuma duk lokacin da sabon shirinmu ya fito zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.